A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, barkanmu da sabuwar shekara, barkanmu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da karatuttuka daban-daban. Wato page ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan Facebook, sai YouTube channel shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Duk dai waɗannan shafika ko in ce channel-channel da muke gabatar da karatuttuka, wuri ne wanda mukan gabatar da ilimuka da fa'idoji. Sannan lambar da muka saba amfani da ita, ita ce +234 8133332289, kuma kamar yadda za a ganta a rubuce, don akwai waɗanda sukan ɗauki bidiyoyi kanmu ko kuma hotunan mu su riƙa ƙirƙiran wasu account ko kuma su riƙa sa hotuna suna cewa su ne mu, alhalin ba mu ba ne, suna cutar mutane. Saboda haka a kiyaye, a kula sosai. A shekarar nan za mu gabatar da fa'idoji wanda al'ada an sani masu bibiyar mu kasancewa tare da mu. Duk sanda shekara ta zo ƙarshe ko farkon shekara, mukan gabatar da wasu sunayen Allah ko fa'idoji waɗanda suke da alaƙa da wannan shekarar. So shekarar 2025, ko in ce shekarar 2026 da 24 ta ƙare. Yanzu muna shekara ta 2025, ma'ana 2024 ta ƙare. Yanzu mun shiga 2025, ma'ana shekara 2025 da izinin Allah. So akwai fa'idoji da asrar da sunayen Allah da suka dace da wannan shekarar, waɗanda suke da matuƙan tasirin gaske, wanda in Allah ya ba da iko aka jaraba tun daga kan dafa'i zuwa kan jalabi da dai wasu ɓangarori na buƙatuwa na rayuwa, za a samu nasara da izinin Allah. Akwai sirrin da wannan shekara take ɗauke da shi wanda yake sirri ne na samun arziki da dafa'i haɗe gaba ɗaya. Kuma sirrin ana karanta ya Rabbu sai ya Razzaƙu. Domin Rabbu yana ɗaukar adadi 100 da ƙwaya biyu, Razzaƙu kuma yana ɗaukar adadi 300 da ƙwaya takwas. To sai a haɗa kuma da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. So idan aka ɗauki ita adadin la haula, zai ba mu adadi ne 1515. Adadin la haula kenan, 1515. Idan aka haɗa da adadin Rabbu, adadin sunan Allah Rabbu, zai baka 200 da ƙwaya biyu, sai ya baka 1717. Sai a kawo adadin Razzaku, 300 da ƙwaya takwas. Idan aka haɗa shi ne zai ba da 2025. 2025, shekarar da muke ciki kenan ta miladiya, a shekara ta 2025. To yadda ake wurdin shine ana karanta ya Rabbu ya Razzaqu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Rabbu ya Razzaqu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. So wannan tasbihin, ko in ce waɗannan sunayen Allah da tasbihin la haula, idan aka ɗauke su a wannan shekara ta 2025, jalabi ne da dafa'i mai ƙarfin gaske. Ana karanta su 2025. Idan mutum ya so zai iya yi daban-daban, in kuma ka so kana iya haɗa su gaba ɗaya. In daban-daban za ka yi, sai kai Rabbu 200 da ƙwaya biyu, ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbu, sai ka yi 200 da ƙwaya biyu ko kin yi 202, sai a zo ya Razzaƙu, ya Razzaƙu, ya Razzaƙu, sai an yi 300 da ƙwaya takwas, sai a zo la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sai an yi kafa 1515, 1515. So sirri ne mai girman gaske, jalabi ne da kuma kowace buƙata aka sa a gaba a cikin wannan shekarar da izinin Allah. Ana iya ɗaukar aikin adadin kwana 9, don in ka sa 2025, idan ka ɗauki biyun ka haɗa da biyu zai baka bakwai, sai ka ƙara kawo wannan biyun sai ya baka tara. Ana iya ɗaukar aikin kowane wata in so samu mutum ya yi kwana 9. Duk watan da ya shiga ana so a karanta ƙafa Ainihin ai wannan aikin na tsawon kwana 9. Jalabi ne mai ƙarfin gaske, mai girman gaske. Insha Allah rabi za mu ɗora game da wasu fa'idojin, kuma akwai wasu sunayen Allah da wasu tasbiha insha Allah rabi. A kasance tare da mu.